Abin da ya saka muka hana gidajen rediyo da gidajen talabijin baki ɗaya da suke faɗin Najeriya, wato daina saka waƙoƙin Ado Gwanja, musamman waƙar War. Dalili a nan kuwa shine domin waƙar tana ɗauke da wasu rashin ƙa'idoji na karya dokokin Malam Bahaushe da ma addini baki ɗaya. Domin waƙa ce wacce take ɗauke da kalaman batsa da kuma ashariya, wanda mu kuma ba za mu tsaya mu lamunci hakan ba. Hakan ya saka muka kafa doka, wato ga gidajen rediyo, kan cewa su daina amfani da wannan waƙa. Muddin kuma duk gidan rediyon da ya kunnen uwar shegu ya ci gaba da saka wannan waƙa ta Ado Gwanja mai taken War, haƙiƙa za mu hukunta wannan gidan rediyo, wala Allah ma ta bayu mu ƙwace lasisin gidan rediyon baki ɗaya, domin rashin bin ƙa'ida da kuma fa'idar tsarin hukumar tamu. Shugaban da ya ta hukumar ta NBC ya ci gaba da bayani da aka tattauna da shi a gidan rediyo na BBC Hausa, inda ya yi dogayen bayanai da kuma dalilai da kuma sashe-sashe na kundin tsarin mulkin hukumar wanda ya ba su irin wannan dama, duba da cewa ƙorafe-ƙorafe sun wanzu gare su akan shi mawaƙi Ado Gwanja da irin salon waƙa da yake yi, wanda yake sauka daga kan ƙa'ida na waƙa, wanda yake tura ashariya, kazalika yake faɗan kalamai wanda suka jibanci batsa. Ya ce ba ma iya Ado Gwanjan ba, da duk shauran mawaƙa da kuma waƙoƙin da suke ɗauke da irin wayannan kalaman, za su yi duba na tsanaki wajen tsefo wayannan waƙoƙi domin kuma ba da irin wani umarni a gidajen shauran rediyo.
An haramta a sa waɗannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi.
Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne ne?
Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai, waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba, ba ma san 'ya'yanmu su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma, ga yara a wurin, ga surakananka, ko ga wasu abubuwan da ke jin kunya dai. To duk waƙa da ta ƙunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja ɗin ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman, to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba. Kuma mun ja kunne, muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙin ba. Banda waƙoƙi ma, akwai kafafen ya akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo, ko za ga ana wasu irin a margwaɗa jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba za mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin tsewa harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba za mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa ɗin. In ya ga dama je waƙarsa a wani, wannan bai shafe mu ba. Amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su.
Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na Turanci na kudancin Najeriya da na buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irinsu, sai kuma waɗannan kamar na arewaci.
Muna ɗaukar hukunci a kansu. Duk wanda muka samu labari a kai, muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je ka yi a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan, bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi. Amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da baƙin mutum ba, kuma bai dace da addinan mu, ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su ce wannan waƙa din, kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube, "Maza maza ku shirya wannan waƙa din, ba ma bukatansa."
Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yaɗa labaran da ta keta wannan umarni?
Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai. Ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka, za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su idan sun ki, za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa idan sun ki, ko ba su yi ba suka sake maimaitawa, za mu iya rufe su ma gaba ɗaya. Idan ya kai mu a ƙwace lasin ɗin su ma, da iya ƙwace lasin ɗin su.
To jama'a, kun ji dalilan da shi shugaban hukumar NBC ya dogara da su wajen dakatar da ita wannan waƙa ta War daga gidajen rediyo da talabijin, domin.
Dai ya faɗi ƙa'idoji da dalilai wanda duk wanda ya bi hirar daga farko har ƙarshe zai ji abin da ya wasafa ɗaya bayan ɗaya, wanda kuma ya rage wa al'umma su yanke hukunci, wala Allah su goyi bayan Ado Gwanjan ko kuma bayan hukumar ko kuma al'umma da suka kai ƙorafin. Ado Gwanja dai ya fara fuskantar wannan ƙorafe-ƙorafe ne tun daga lokacin da ya saki waƙarsa mai suna Jazz. Lokacin da mawaƙi Ado Gwanja ya saki waƙarsa mai suna War, bai samu dukkanin wannan matsala ba. Amma fa da yawa daga cikin al'umma suna wuya da shi, dama ƙiris suke jira. Za a iya cewa tamkar mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, ko kuma a ce wanda ake tunanin wato ko kuma ake zargin a kama da laifi, ko da a ce tsalle yayi ya faɗa ruwa, za a iya cewa ya tada ƙura. To irin hakan ce ta faru da Ado Gwanja, domin dai da yawa daga cikin mazaje suna jin haushi yadda yake haukata matansu da ƙannensu da dai shauran mata wayanda suke bibiyar al'amarinsa, musamman a dandalin TikTok da shauran kafafen yaɗa labarai wajen tiƙar rawa akan waƙoƙinsa ko gidajen biki ko suna. Yanzu dai abin jira mu gani wacce waƙar Ado Gwanja ce ta gaba za a ƙara zaƙulowa domin dakatar da ita.